Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji masu gadin tekun Amurka sun ce watakil waɗanda suka nutse a ruwa lokacin da jirgin ruwa ya daki gadar Baltimore sun mutu. Ministan tsaron Isra'ila na ƙoƙarin sausauta harshe kan musayar yawu tsakaninsu da Amurka kan yaƙin Gaza. A Najeriya kuwa, gwamnan jihar Zamfara ya roƙi gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki kan matsalar tsaro da ke salwantar da rayuka da dukiya a jihar.
Federal government suke da sojoji, suke da 'yan sanda. Saboda haka muna bi ko ta ina mu nemi taimako don mu tabbatar da cewa an kawo sauƙi ga wannan matsalar tsaro da muke fuskanta a jihar Zamfara.
To yayin da maniyata aikin hajjin bana ke cikin damuwa kan ƙarin kuɗin kujera, wani ɗan majalisa a Najeriya ya ce gwamnati ta duba wannan lamari.
Ba za su iya ba, lokacin ya yi kaɗan, to gwamnati ya kamata ta ba da tallafi tun da ta saba ba da tallafi akan wayansu abubuwa daban.
To amma kafin mu fara da rahotanni, bari mu fara da labaran duniya. Masu gadin teku a Amurka sun ce ta yiwu mutane shidan nan da har yanzu ba a gano su ba lokacin da jirgin ruwan dakon kaya da ke gadar birnin Baltimore sun rasu. Da yake jawabi ga manema labarai, Rear Admiral Shannon Glitz ya ce ba lallai ba ne mutanen su kasance a raye saboda tsawon lokacin da suka bata da kuma rashin kyan yanayin ruwa.
The agencies that were working all day here with helicopters, boats, divers, the authorities.
Wakilin BBC ya ce hukumomi na ta aiki ba ƙaƙƙautawa da jiragen helikwafta da kwale-kwale da masu ninkaya. Jami'ai kuma sun bayyana yadda suke aiki cikin wahala saboda zurfin ruwan. A ɓangare guda kuma, hukumomin tashar ruwan Singapore da jirgin ya taso daga can sun ce a bara sau biyu ana duba lafiyarsa. Shugaban hukumar gudanarwar tarayyar Turai ya shaida BBC wato ƙungiyar za ta ci gaba da taimakawa Ukraine duk da abin da ya kira barazana da ƙarairayin Rasha. Charles Michel ya kuma jajanta wa iyalan waɗanda harin da aka kai wurin kaɗe-kaɗe a birnin Moscow a makon jiya ya shafa suka mutu, inda mutum 140 suka rasu.
This is once again regrettable to observe how the Kremlin is trying to use this situation to.
Mr. Michel kenan yake cewa abin takaici ne yadda Kremlin ke ƙoƙarin amfani da wannan yanayi domin yin ƙarya da kuma amfani da hakan wajen halatta yaƙin da take yi a Ukraine. Shugaba Putin da ya amince masu ikirarin jihadi ne suka kai wannan hari, to amma kuma ya ce suna da alaka da Ukraine ba kuma tare da wata shaida ba. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant na ƙoƙarin tausasa harshe kan rashin jituwar baya-bayan nan tsakaninsu da Amurka, inda ya jaddada mahimmancin ƙawancen ƙasashen su a lokacin gana da takwaransa na Amurka Lloyd Austin.
There's growing frustration in the Biden administration with the way Israel is conducting the war in Gaza.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Biden na nuna damuwa kan yadda Isra'ila ke tafiyar da yaƙin a Gaza, inda yanayin jin kai ke ƙara taɓarɓarewa. Tun da fari dai Mr. Austin ya nanata saƙon Amurka ga Isra'ila kan yawan farar hular da aka kashe da kuma jikkata sun munana. Gallant ya ƙara da cewa babu wani cikin Isra'ila ko Hamas da zai mulki zirin na Gaza idan aka kammala wannan yaƙin. Za dai a samar da wani tsari a wannan yankin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Faransa da Brazil sun sanar da shirin zuba jari da ya kai dala biliyan 1.5 da nufin baiwa dajin Amazon kariya. An yaye labaran shirin ne lokacin da shugaba Emmanuel Macron na Faransar ya kai wa takwaransa na Brazil Luiz Inacio Lula da Silva wato ziyara a birnin Belém, wanda zai karɓi bakuncin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi a shekara mai zuwa. Za dai su samar da tsarin kasuwancin iskar carbon wadda zai dinga biyan ƙasashen da suke amfani da hanyar fitar da hayakin carbon ɗin maras cutarwa ga wato ga ɗaukaka wato da ɗaukaka kamar ta Amazon, wanda ke taka rawa a yaƙin da ake yi a sauyin yanayi. Za dai a samar da kuɗaɗen ne ta hanyar masu zuba jari, ciki kuwa har da masu kamfanoni, nan da shekaru masu zuwa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Sai ku yi mana aikin gafara saboda kutsan wannan sauti. Dubban 'yan Hungary ne suka fantsama titunan birnin Budapest da buƙatar Firaminista Viktor Orban ya sauka daga mukami bayan kwarmata wata murya da wani tsohon ma'aikaci ya yi kan zargin ministocin gwamnati da dambarwar cin hanci da rashawa. Tsohon ma'aikaci Peter Magade ya jagoranci masu tattakin daga kotun ƙasar zuwa majalisar dokokin Hungary. Tun a jiya Talata kuma Mr. Magadin ya miƙa abin da ya kira tattaunawa wanda ya naɗa a asirce da tsohuwar matar shi mai suna Judith Varga a bara, wadda ita ce ministan shari'ar ƙasar. A ciki ta yi magana akan yadda kusoshin gwamnati ke sanya hannu dumu-dumu a shari'o'in da ke gaban kotu. Sai dai kuma gwamnatin Hungary ta ce ba za ta ce uffan kan wannan batu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda masu gadin teku a can suka ayyana mutuwar mutum shida da har yanzu babu ɗuriyarsu bayan jirgin dakon kaya ya rutsa da su, wato ya rusa gadar birnin Baltimore. Jami'an dai sun ce za su dakatar da aikin lalaban mutanen, inda yanzu za su mayar da hankali ne kan gano gawawwaki da sauran tarkacen da ke cikin teku. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Jami'an sun ce rashin kyan yanayi da tarkacen gadar da ta karye a cikin ruwa na zame musu ƙalubale wajen gudanar da aikinsu. A lokacin da yake magana a taron manema labarai, Kanal Ronan L. Butler Jr., babban jami'in tsaro a ma'aikatar 'yan sanda ta Maryland, ya bayyana irin wahalar da suke ciki. Ya ce muna iya ƙoƙarinmu a wannan yanayi da lokaci masu matuƙar wahalar gaske, shi yasa muke yin wannan sauyi. Abin da ba za mu so ba shine mu jefa rayuwar masu aikin ceto da bincike a cikin haɗari. La'akari da yanayin da ake ciki, gashi kuma ba sa gani sosai. Ga tarkacen gadar da ta karye irin su ƙarafa da sauran abubuwa masu haɗari a cikin ruwan. Irin waɗannan ƙarafa na iya hallaka mutum. Yanzu haka akwai mutum guda da ya samu rauni, ana ƙoƙarin ganin ya farfaɗo. Ina ganin zuwa an jima kaɗan za mu sake duba yanayin da kuma abin da ya kamata mu yi domin ganin an gudanar da wannan aiki a cikin tsaro. Ya kuma shaida cewa a yanzu dai sun dakatar da aikinsu har sai sun tabbatar da tsaron jami'ansu masu ninkaya. Kuma na ce dole mu dakatar da aiki, ba kuma za mu dawo ba har sai mun tabbatar da tsaron jami'anmu masu ninkaya da aikin ceto da ke wannan aiki. Idan muka yi la'akari da ƙalubalen da ake fuskanta idan mota ta haɗari, ana ƙoƙarin fito da mutane da ke ciki, ina ga za a iya fahimtar abin da nake nufi da kuma wahalar wannan aiki, musamman idan yanayin ba shi da kyau saboda tsananin sanyin ruwa, gashi ba a iya ganin komai. Jirgin dakon kayan da ya taso daga Singapore ya daki gadar ne bayan ya ƙwace daga hannun matukansa jim kaɗan bayan barowarsa tashar jirgin ruwa ta Baltimore. Mutum shida da ake cewa sun mutu ma'aikatan gini ne da ke aikin gyara akan gadar lokacin da ta rushe.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. Rundunar da ke yaƙi da 'yan bindiga a yankin tafkin Chadi ta ce tana samun nasara a yaƙin da take yi da masu da'awar jihadi da suka hada da Boko Haram da ƙungiyar Daesh da kuma na ISWAP. Rundunar ta ce bayan fitattakar mayaƙan da take yi, ana samun waɗanda ke miƙa wuya, inda ko a jiya ma kwamandoji biyu na ƙungiyar Boko Haram na ɓangaren Bakura sun miƙa wuya ga runduna ta uku ɓangaren Najeriya. Su ma ɓangaren dakarun ƙasar Chadi sun sanar da bakwai daga cikinsu sun rasu lokacin da motar da suke ciki ta taka nakiya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A wani gagarumin ci gaban da ake ganin an samu a ƙoƙarin da ake na maido da zaman lahiya a yankin tafkin Chadi, rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa MMF ta sanar da karɓar wasu kwamandojin ƙungiyar Boko Haram na ɓangaren Bakura Buduma da suka miƙa wuya ga rundunar a ranar 25 ga watan Maris kenan. Ibrahim Muhammad da Awwal Muhammad, wanda aka fi sani da suna Wanka, sun miƙa wuya ga dakarun sashe na uku na rundunar ta MMF da ke Najeriya. Wannan ci gaban ana danganta shi ne da ƙaruwar ayyukan soja na ƙaddamar da farmaki da ake kaiwa ƙungiyoyin masu da'awar jihadi a cikin sashe na uku na MMF ken. Mutanen biyu manyan kwamandojin da ke aiki a tsibiran tafkin Chadi ne sun yanke shawarar miƙa wuya ne saboda fuskantar matsin lamba daga ayyukan sojoji da ake ci gaba da yi. A cikin wata gajeriyar sanarwa da mai magana da yawon rundunar Laftana Kanal Abubakar Abdullahi ya fitar jiya Talata, ya ce a wani binciken farko da suka gudanar sun gano cewa Ibrahim da Awal Muhammad suna da daɗaɗɗiyar alaƙa da ƙungiyar, Inda suka bayyana cewa sun yi aiki ƙarƙashin ƙungiyar ta Boko Haram ɓangaren Bakura Buduma tsawon shekaru 15 a Kwalaram da ke cikin tsibirin tafkin Chadi. Kwato kayayyaki daban-daban daga hannun 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da suka miƙa wuya ya nuna muhimmancin wannan lamari. Waɗannan kayayyaki sun haɗa da bindiga AK-47 guda ɗaya, cazojinta guda uku, harsasai na musamman masu tsawon milimita 7.62 guda 90 da wayar salula mallakin Ibrahim Muhammad. Yayin da bindiga AK-47 guda ɗaya, cazojinta guda biyar, harsasai na musamman masu tsawon milimita 7.62 101, wayar hannu ɗaya, gurneti biyu da kuma rediyo ɗaya mallakar Awwal Muhammad Wanka. A halin yanzu, in ji sanarwar, mayaƙan da suka miƙa wuya suna hannun rundunar don ci gaba da bincike. Hare-hare kan dakarun rundunar na MMF sun ragu sosai, sai dai ko a ranar Litinin kin da ta gabata sojoji bakwai na ƙasar Chadi sun rasa rayukansu sakamakon taka wata nakiya a yayin da motarsu take wucewa a yankin tafkin Chadin. Sojojin dai na aikin fatattakar 'yan ƙungiyoyin masu da'awar jihadin ne, in ji shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby, akan iyakokin ƙasashen Chadi, Niger, kamar da Najeriya. Tafkin Chadi wani yanki ne mai faɗin ruwa da fadama mai cike da ɗaruruwan tsibirai waɗanda wasu ke zama ɓuya ga ƙungiyoyin Boko Haram da ƙungiyar Daesh da kuma ISWAP. Mayaƙan jihadi akai-akai suna kai hari kan sojoji da fararen hula na ƙasashen huɗu da ke maƙwabtaka da su. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, a Jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya ma dai batun matsalar tsaron ne, inda gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya roƙi gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki kan halin matsalar tsaro da suke fama da ita. A hirarsa da Awal Ahmad Janyau, gwamnan ya koka cewa ana ɗauke jami'an soji daga jihar sa zuwa wasu yankunan Najeriya, inda ya nemi taimakon gwamnatin tarayya na ƙara tura sojoji jihar sa domin tunkarar ƙalubalen tsaron. Ga abin da suka tattauna.
Zan yi amfani da wannan dama in jajanta ma al'ummar Tsafe da kuma sauran wurare inda 'yan bindiga suka kai hari cikin 'yan kwanakin nan. Ina roƙon Allah wanda suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu da rahama. A maganar tsaro, wallahi muna bakin ƙoƙarin mu har ga Allah, kuma abu ne wanda ina kwana da shi, ina tashi da shi. Kusan in ce tun da na shigo Abuja shekaran jiya, duk wuraren da na je na yi meeting da National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Na je na samu Chief of Defense Staff General Musa dan na koka mashi bisa ga irin ƙalubalancin da muke fuskanta a jihar Zamfara. Tun da dai kamar yadda aka sani, federal government su ke da sojoji, su ke da 'yan sanda. Saboda haka muna bi ko ta ina mu nemi taimako don mu tabbatar da cewa an kawo sauƙi ga wannan matsalar tsaro da muke fuskanta a jihar Zamfara.
Ba daɗe ba ka ƙaddamar da 'yan sa kai za a ce, amma duk da haka gashi kuma hare-haren nan sai dawowa suke yi, kamar ma sun ƙaru za a ce.
Eto, bisa ga ni abin da nake ganin zan iya yi wanda zai zamanto cewa suna ƙarƙashina shine wannan jami'ai wanda muka yi training ɗinsu fiye da wata 3. Wannan mutane kuma mun yi su ne don su taimaka ma jami'an tsaro na federal government wajen sha wannan matsalar tsaro da muke fuskanta a wannan yanki namu.
Yanzu ina matsalar take?
Eto, ka san abu na tsaro ba za ka iya cewa wai yanzu yanzu ne za ka sha maganin shi ba, amma dai ga duk alamun da muke gani suna bakin ƙoƙarin su. Wallahi kamar yadda na gaya maka, a shirye nake da in yi duk abin da zan iya yi in tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara sun zauna lafiya. A kai muke kuma zan ci gaba da wannan abu insha Allah.
Ka ce kun gana da shugabannin tsaro da shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro. Akwai wani abu yanzu da kuka yanke hukunci za ku ɗauka?
Kamar shi Chief of Defense Staff da na same shi, na tabbatar mashi da cewa na farko dai mu yanzu a Zamfara muna neman ƙarin sojoji don ba mu da su. To ma abin da yake faruwa, ana ɗauke sojojin daga Zamfara ana kai su wani wurare wanda bai kamata ba. Na farko kenan. Na biyu, muna buƙatar kayan aiki. Za a ga cewa akwai irin su motoci nan da makamantansu wanda ya kamata a ce yau Zamfara an ba mu su da yawa kamar yadda aka ba wannan jihohi. Wanda na koka masu, na kira ofishin shugaban ƙasa, na ce lallai lallai ina son in gane shi, in gan shi, zan gaya mashi duk matsalolin da muke fuskanta a wannan yanki namu, da fatan cewa zai ƙara ba da haɗin kai da gudunmuwa don kawo wannan sauƙi a wannan yanki namu. Ina amfani da wannan dama na ƙara ba al'ummar jihar Zamfara haƙuri a cewa wallahi Ni dai na san duk abin da nake tsakani da Allah nake yi na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya, an kawo tsaro a wannan jiha tamu. Kuma yana ƙara roƙo akan cewa mu ƙara tashi da addu'a kan neman tsaro daga Ubangiji, mu samu zaman lafiya a wannan yanki namu insha Allah.
Dr. Dauda Lawal Dare kenan, gwamnan jihar Zamfara. To har yanzu dai muna Najeriya, yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye gwamnatin tarayya da ta jihohi da sauran masu ruwa da tsaki kan su sake nazari kan kuɗin aikin hajji na shekarar nan da aka ƙayyade wa maniyata za su biya da kuma wa'adin da aka sanya na biyan kuɗaɗen. Dan majalisar dattijai Sanata Muhammad Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya ce kamata ya gwamnatoci su tallafa maniyatan da za su je aikin hajjin a karon farko domin su sauke farali. Ga ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
Kirana shine gwamnatin tarayya da kuma gwamnoninmu na arewa musamman da kuma wayansu jihohin da ake da musulmai da yawa wanda suka ɗora niyan zuwa haji bana, da su tashi su yi mitin na gaggawa kuma su ba da tallafi mahajjatan da suka yi niyya bana, tunda a nan a lokacin da ake ciki yanzu ana mawuyacin hali, kuma musamman mahajjata da za su je haji na fari wanda sun yi shekara da shekaru suna tara turonsu da sisinsu don su cima burin ɗaya daga cikin pillars na Islam. Don Allah su yi mitin na gaggawa su cika kuɗin da aka ce za a cika don mahajjatan Najeriya su samu zuwa bana.
In kai magana cikon kuɗi, mahajjatan nan fa da yawa, ya za a ce daga miliyan 4.500 zuwa yanzu miliyan 8, ai cikon da yawa ko?
Cikon ba yawa, cikon da aka ce yanzu za a yi a gwamnatance shine miliyan 1.900, kusan miliyan 2. Wannan babban kuɗi ne a wajen musamman mai ƙaramin ƙarfi wanda ya tattara ya shekara da shekaru yana tara kuɗi je haji, ya samu wannan daman ya biya da ƙyar, don haji yanzu da bara da na bana ya ninka sau biyu. Duk da haka sun yi tattali sun biya. A ce kwatsam kuma a cikin sati ɗaya ana so su kawo ƙara, su ƙara miliyan 2. Wannan ɗin gaskiya ba za su iya ba, lokacin ya yi kaɗan. To gwamnati ya kamata ta ba da tallafi tunda ta saba ba da tallafi akan wayansu abubuwa daban.
Sanata Muhammad Ali Ndume ke na wakiltar Borno ta Kudu. Akwai kuma cikakkiyar hira a cikin shirinmu na hantsi. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin kun ji cewa masu gadin tekun Amurka sun ce watakila waɗanda suka nutse a ruwa lokacin da jirgin ruwa ya daki gadar Baltimore sun rasu. Tumadalla. Shekaru aru-aru da suka gabata, sana'ar ƙira na cikin tsofaffin sana'o'i masu ɗimbin tarihi a ƙasar Hausa. Sai dai kuma duk da karɓuwarta tana fuskantar ƙalubale da sauyin zamani da kuma rashin tallafi daga ɓangaren gwamnatoci domin a zamanantar da ita. Zabairu Ahmad ya ziyarci wasu wurare da ake ƙira ta gargajiya a jihar Sokoto, inda ya duba irin ci gaban da sana'ar ta samu a yanzu da kuma wasu matsalolin da take fama da su. Ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
A nan ina ɗaya daga cikin maƙerar da ke nan kasuwar Kara a birnin Sokoto, inda a wannan zauren da ake ƙira a hannuna na dama na ga tarin kayan da aka ƙera nan kamar kwasa da hauya da wuƙaƙe, wato waɗanda ake amfani da su a gona da kuma gida. Ƙira tamkar yadda aka santa a ƙasar Hausa da daddiyar sana'a ce da ta zama tamkar rigar sawa ga Hausawa wadda suka gada tun daga kaka da kakanni, kuma tasirin ta yake a sarari tun daga amfani da fartanya wajen noman abinci ya zuwa wukar mahauta da makaman kare kai a fagen daga da na farauta da kayan ado na dawaki. A galibin ƙasashen duniya, ciki har da Afirka, makera na da kima da martaba da ta kai sarakuna ma na neman zama da su, kuma duk garin da aka assasa to makera na sahun gaba wajen kafuwarsa. Hasali ma dai makera na da cikakkiyar shaida daga al'umma dangane da ayyukansu masu alaƙa da kusan komai na rayuwa.
Ni dai wannan aikin na makera dai cikin tashi, ko in ce ma gado ne ni. Saboda babana ana kira ne
Malam Sambo Abubakar makeri ne da na tara a makerarsa da ke kasuwar Kara a jihar Sokoto. Ya gaji wannan sana'a tun yana yaro ƙarami.
Saboda babana ana kira ne Umaru Tinka mai mura kuce eh. Ƙannena da ɗiyana da yannena duk cikin muka sana'ar muke. Cikin muka sha, cikin muka lalurorin mu, alhamdulillah rabbil alamina, haka muke ta yanzu haka. Akalla dai Allah so ina ganin na kai shekara 30 da wani abu ina cikin wannan aikin na ƙere-ƙeren.
To ko za ka iya mana bayanin yadda kake gudanar da ita wannan sana'a ta kira?
To, sana'a ƙira da muka gudanar shaida ya kama daga yanayin aiki ko wani iri za ka yi.
Irin galmar shanu, galma ta da wadda an ka sani da sauransu. Sannan kuma akwai ƙere-ƙere irin na yuƙa, aski misali da sauransu, da yuƙaƙe irin na horon zawa da na masu ayyukan gida, duka muna yi.
Bugu da ƙari, makera sun rabu kashi biyu: maƙeran babbaƙu da ke samar da kayan aiki a gona da suka hada da kwasa da garmar noma da gatari da lauje ya zuwa kayan doki waɗanda suka hada da linzami da mataki da ma kayan kiɗa, baya ga wuƙaƙe da akan yi amfani da su wajen yanka abubuwa da dama a gida. Sai ko maƙeran farfaru da suka mayar da hankali wajen ƙera kayan ado irin su awarwaro ko mundaye da zobba da sarƙoƙi, sai kuma aska ta aski da sauransu. Tamkar da hantsi ke leƙa gidan kowa, haka ma kayan maƙeri. Faruku Abubakar ya bayyana matsayin makera a wurinsa.
Makera na gargajiya suna taka muhimmiyar rawa a rayuwarmu. Muna amfani da yuƙaiƙai nasu, in ba da su ba kaga irin kaya abin za a yanka mana kayan miya, ko kuma irin mutum ya ɗan ci wani irin nama haka, wani abu, ko kuma irin ma musamman ce ba irin ga sallah ta layya haka. Yanzu ana yin yuƙa ta kamfani, kuma kana ganin ga tana ana saisuwa, amma sai ka zo ka sayo ta, in ka zo ga wannan yinin ba ta ma ƙare ma aikin da ya kamata ta yi ma, sai ta dallashe, kuma yana kai ta makera makin a ɗaɗa sai ta tsage.
Wato wannan yana daga cikin, duk da yake ƙira ana ganin kayan makera kamar na da ne na jiya, wato har yanzu dai ana yi da su.
Kayan makera halin da shi har yanzu da su ake yi, kuma su ka taka gagarumar gudunmuwa ga rayuwar mu magidanta gaskiya.
Ba magidanta kaɗai ke musabiha da hannun dama da makera ba, mahauta ma ba a bar su a baya ba. Basiru ɗan dare mahoci ne, ya ce da ba domin wukar makerin gargajiya ba da sun yi kwanton nama.
Gaskiya sun yi aminci, kuma gaskiya su aka sani, kuma sun yi karko, don waɗancan gaskiya a mun sa su karkaciya suke yi, sannan ba su hankulin daɗi kamar irin waɗanda namu na gargajiya. Lalle suke su a original. Gaskiya makeran gargajiya ni suna da amfani garin ƙwarai, don saboda muna kai musu suna wasa mana su, kuma gaskiya su yi kaifi, ba irin waɗancan kaifi na wanda aka yi wa ga gwamnati ba, don namu sun yi kira ta ƙwarai wadda aka dada su kuma su yi kaifi, kuma gaskiya idan ba su kai kanmu ba su da wani dogon lafsin.
Wato ne a taƙaice dai ka amfana dai.
Gaskiya ni suna da amfani garin ƙwarai da gaskiya na kira.
Idan ka kula, sana'o'i na samun ci gaba, alal misali noma ma kaga an koma ga noman zamani maimakon dukawa da garma. Me yasa ku ba ku juyawa ku koma ga wukaken kamfani waɗanda ana ganin suna da kaifi sosai fiye da waɗannan?
Gaskiya wukaken kamfani ba su da kaifi a namu. Makeran gargajiya sun yi ɗaɗa su su ɗaɗu. Waɗancan na waɗanda kake nufi kuma idan an ka ɗaɗa su za su cirewa kuma su karkace. Don hakan ga makera na gargajiya su ke da su ɗaɗa su yi kaifi, kuma waɗancan idan an ka sa su gauta shi kenan, kuma ka san ba su da wani tasiri haka nan.
Na tambayi Malam Sambo Abubakar shin ko me yasa ake rububin kayan da suke kerawa a maimakon irin na nasara?
Mu kayan mu suna da garanti saboda mu ƙarhe muka sa na ƙwarai, su kuma kamfanin sitil suka sa, shi kuma sitil gauci gare shi, in ya jiwo ya balle ya kai, in kan matsa mai ko wurin tsaji ma aka kawo mana shi sai ya cage.
Duk da yake ka lissafa wasu daga cikin kayan da kake kera, ko za ka yi mana ƙarin bayani baya ga irin garma da ake amfani da ita a fadama, waɗanne irin kayan ne kuke kerawa?
Ƙere-ƙeren mu suna da yawa, da yake zamani ya shigo yanzu, ko ba haka ba? Yanzu da yake zamani ya canza, lokaci ya shigo, alaƙar dare mun ƙara samun fasahohi iri daban-daban. Yanzu mun shigo har cikin kayan turawa misali, saboda wani safiya fat na motoci ko wani iri ake so, gwangwan burodi, ket da ma obo wanda aka sa ciki duka muna yi. Wata fa'ida wadda na samu ba ta misaltuwa, saboda Allah ya kaddare dai ni dai cikin tantahi ni arme na ɗiyana da lalurorin ɗiyana da makarantarsu da komi kashin saboda sana'a na dogara ga yadda dogara ga Allah, ko ba haka ba? Don hakan ga alhamdulillah, duk abin da aka yi wa lalurar sana'ar tamu, na gode ma Allah, Allah ya kaddare na samu ci gaba gare ta.
Ko ya sunan wasu daga cikin kayan da kuke amfani da su wajen kiran nan taku ta gargajiya? Saboda mai saurare zai iya ya buƙaci sanin sunan su, ganin cewa kamar abubuwan suna barazanar bacewa.
Gaskiya na. To ainihin dai kira ta da muna da makera da aka kawo ƙasa, akwai awataki, akwai masaba, akwai gizago wanda aka sassaƙa da shi, akwai zugazugai waɗanda akan wani su wurin hasa wuta.
Yanzu kamar shi wannan ƙarfe na gana amfani da shi wajen ɗauko ƙarfe a cikin wuta saboda kada mai kira ya ƙone, ya sunan shi?
Awartaki.
Eh, shi ake kira awartaki.
Shi ake kira awartaki.
Eh, sai wannan kuma da kuke buga ƙarfe samanta.
Ita an uwan makera kenan wadda aka kashewa ƙasa.
Na'am.
An ka aza ƙasa, an ka kashe ta ƙasa, sai a ɗauko ƙarfe in na zahi na sai a aza shi sama, sai a ɗauko amale shi in babban ƙarfe na wanda aka so a yi wani babban aiki, In an ka lullusai ya yi taushi, sai a ɗauko amale shi. Ainihin suna ne wanda muka ake don guduma hamomin bature na.
Ganin cewa kuna mu'amala da wuta, gashi kuma ba a ga tana ƙona ku ba, ko akwai wani sirri game da haka?
Akwai dai sabo.
Eh, na'am.
Saboda shi abu duk wanda yake ciki ne, misali in ka to kana amfani da shi, to yau da gobe za ka saba da shi. In wanda ba aiki ne na ba, in ya taɓe shi, shi sai zahin nashi ya mai oba kamar zai cuta mai.
Da yake wannan sana'a ta daɗe shekaru aru-aru ana yin ta, kuma gashi har an shigo wannan zamanin bata sauya ba kamar yadda aka santa. Ko akwai wani ƙalubale da take fuskanta?
Eh, muna kira ga gwamnati ta taimaka muna in mun ka taho irin part na mota ko wani iri, ba sai an zo wani wurin bai ake ba. Irin oven na masu gashin buredi da kek wanda aka tashi nan Sokoto sai an tafi Kano wani lokaci ko Kaduna Fanteka a sayo shi, ba sai an tafi ba, ba sai an tafi a tafi wani wuri mun muna yi. Sannan irin filoli wanda aka yi design na zamani, kaga wannan ga abubuwan da yanzu gwamnati ta shigo ta taimaka mana ko da jari ko kuma da wani abu mai kama da haka nan, ka gani mu sai mu samu ci gaba ga sana'a mu, kuma gwamnatin ma da ma samun wasu abubuwa na shiga yan Allah kadar abin ya faɗaɗa.
Masana tarihi da al'ada sun bayyana ƙira a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan sana'o'in ƙasar Hausa. Farfesa Aliyu Muhammad Bunza malami ne a sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Ga kuma abin da yake cewa.
Ƙira a wajen Bahaushe babbar sana'a ce, kuma tana cikin abubuwan da malamanmu ke su ne jigajigan sana'o'in ƙasar Hausa. Sai kuma su kuma magabata na cewa yana cikin jigajigan sana'o'in mazauna duniya. Duk wanda ya zaune duniya to ya amfani da ƙira, kuma ƙira ta amfane shi. Mun san ya koma ga malumman al'ada sukan ce ai zamanin da gaba ɗaya da ƙarfin tuwo ake kama dabba a ci. Har aka samu zamanin da aka yi zamanin dutse. An yi zamanin dutse na farko da zamanin dutse na biyu. Ana sarrafa duwatsu akan matsayin makamai. Har aka zo ga zamanin da ake kira zamanin ƙarafa, Iron Age.
Da yawa akwai hasashe da kirdado da ake ta yi domin gano asalin ƙira. Malaman tarihi sun nunar da cewa ƙira ta samo asali ne daga yankin Gabas ta Tsakiya a ƙasashen Iraki da Sham da kuma wasu sassa na ƙasar Turkiyya. Sannan daga baya ta bazu a sassan duniya da suka haɗa da Asiya da Turai. Shin ko a wani ɓangare na ƙasar Hausa ƙira ta samo asali? Ga Farfesa Aliyu Muhammad Bunza.
To asalin ƙira ƙarfe, shi kuma ƙarfe ga tarihin ɗan adam a cikin littafin Linjila da Ƙur'ani babban abu ne, domin cikin Alƙur'ani har da sura ke akwai musamman suna mai suna sura ƙarfe. Za a ga cewa irin ƙasa ta ƙasaita Gobir ga yaƙi. Ai akwai wani ra'ayi na malaman al'ada cewa ita kalmar Gobir ɗin kanta kalma ce ta Girkanci mai nuna tagulla. Wani an cikin a cikin duniya West Africa Gobir an fi ko ina samun sa. Ka kenan ba ɗan ƙaramin labari ba ne. Duk abin da ya ginu a ƙasa suna sana'a na manyan sana'o'in Bahaushe na noma, za ka ƙira ke jagorantarsa. Sassaƙa ƙira ke jagorantarsa. Mu fara tun daga yaƙe-yaƙen da aka yi na duniya. Ba wata ƙasar da ba ta cikin jahiliyar yaƙi ba. Kuma jahiliyar yaƙin gaba ɗaya makami ne ake amfani da shi na faɗan yan uwa. Ba ƙasar da noma bai taimaka ma, musamman noma a duniya an fara shi a Misra. Noma ko ba yiwuwa da yatsun hannu, da ƙarafa za a yi shi. Ɗan adam in ya rayu shi na buƙatar wata wayewa ta samun natsuwa a jikinsa, musamman kaciya, musamman aski, musamman ƙaho in akwai ciwo, musamman kyakkasu an samu targaɗe. Da ba maƙera ina za a yi su?
Shin su ma maƙera suna da sarakuna ko shugabanni kamar yadda sauran masu sana'o'in gargajiya ke da su?
Kwarai, saboda muhimmancin ta yasa Bahaushe a ko ina ke da ƙauye aka kafa shi akwai sarkin maƙera. Sarkin maƙera kuma yana zama cikin masu naɗa sarki da tube shi. Domin ba don ƙira ba da ba a kawo gari, don gari me ake yanka shi, me ake cewa sai a ce an sari gari kaza, to da me aka sare shi? Dole da kayan ƙira aka sare shi. Ai ko cikin waƙar Bagauda da aka danganta ga tarihin Kano, cewa mawaƙi na cewa Bagauda shi ya sari Kano, tana dajin ta sannan babu kowa, shi ya sari Kano. Kenan in tana daji an me sai an sare ta, kayan sar da me za a yi? Ya dubi tsohon tarihin Bahaushe na Barbushe da Tsumburbura. Za a ga a nan saman dutsen Dala nan ne mutane ke zuwa daga birnin Kudu, suna zuwa nan suna ɗiban ƙarhen tama. Har aka waye gari wuri ya zama cibiya ta ƙarhen tama tun gabanin Kanawa su fara zama cikin Kano. Ka kenan ƙira wani mabuɗin arziki ne. Na ɗaya za a samu ƙarafa. Na biyu akwai zinare. Na uku akwai tagulla. Kaga duk ƙira ake samun su.
Wannan matsayi da ƙira ta samu kanta yasa ake mata kallon 'yar gaba-gaba. Kazalika sana'a ce da ya dace a alkinta domin ta haka ne kaɗai za ta ci gaba da zama mahadi mai dogon zamani. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal dai sun gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu kan sha'anin tsaro da jihar Zamfara ke fuskanta. Sai ku biyo mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin sakamakon ganawar tasu. To, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu, amma kafin mu sallama za ku iya zuwa shafinmu na intanet bbchausa.com domin kallon hirar da muka yi da gwamna Dauda Lawal. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin da Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.